Ya inganta imanin shi, wato ka zama mai imani da gasken gaske, ka amsa sunan ka nan da imani. Shi ko ba zai samu ba sai akwai musulunci. Shi ko musulunci ba zai tsaye ba sai ka zama mai tauhidi da gasken gaske. Shi yasa kake jin ko iyayenmu suke ta magana da motsa, ka ji mutum tsoho ya ce, "Allah sa mu cika da imani." Kaka jin kuma Hausa na cewa imani abin shiga aljanna. Kai tabbatun malamai ko ɗaliban ilimi, wanga haka yau da gobe iyaye da kakanni haka abin yake. Don mi sani ake dai ilmanci haka an ka sani yau da gobe. Shi yasa bakin ma ko zuciya na kin abin, to a baka sai Allah ya maci bakin mutum sai ya wadiya. Allah ya sa mu cika da imani. Ita wani ya imanin ga to zan je bida ne imani abin shiga aljanna, ita wani imani to zan tafi da ta sai na san shi, kuma sai na gano kishiya ta yi, sai in hattara da ita, shi ko wanga sai in riƙe. To kaga shi ya aje ya wuce ba shi. Sai malam ya ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini. Sannan kaji ko summa littartibu wa tarahi. Sannan in ka san tauhidi, sannan to sai mutum ya san ma yuslihu bihi farda aini, abinda zai inganta farillansa na ainihi. In ka san wancan, to sai ka zo ka san abinda zaka inganta farillanka na ainihi. Na ma'anar farillan ainihi, wajiban da wani.